To, zan yi da Hausa. Zan fara association na jihar Zamfara. Wannan abu da kuka yi ba ƙaramin abu bane kuka yi. Gwamnatin jihar Zamfara ta nuna farin cikinta sosai akan wannan achievement ɗin da aka samu. Don ba ƙaramin abu bane yau ko da muka zo office ɗin nan, ni na san babu magana wani cricket. Suna yi, amma dai gwamnati ba su ma recognize nasu ba. To, da wannan administration da aka zo na Dr. Dauda Lawal Dare, ƙarfi goyon bayan da ya bamu da ci gaban da yake so na harkar wasanni a jihar Zamfara, da duk na je wurin shi akan harkar wasanni, kowane ko baya son ganin kowa, ba zan ɓoye muku ba, ni yana gani na tsakani da Allah, saboda yana son ci gaban wasanni. Dalili shine abin da yasa kaga ana wasanni jihar Zamfara, ko in ce a ƙasashe daban-daban, ko in ce a Najeriya, amma dai mu jihar mu in ba ƙwallon ƙafa ba, ina jin ba abin da muke yi can inda aka fito. Ko ƙwallon ƙafa ina jin ba a bashi wani muhimmanci ba irin haka. To, wannan gwamnati ta zo na mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ta ba da gudunmawa sosai akan harkar wasanni a jihar Zamfara. Ba only cricket ba, ba football kawai ba. Ina jin muna da kusan in ce 5 to 6, 7 active sport a jihar Zamfara yanzu dai halin da ake ciki, kuma muna biyan su. To, wannan ba wani abu bane, irin jajircewar da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara yayi, da mu kuma da ke heading ɗin wannan council ɗin, da shi da Ministry of Youth and Sport. To, wannan duka shi dan duk tafi muka mu muka ɗauko abin gaba ɗaya, don ba achievement ɗin mutum guda bane. Sannan na biyu, na yi magana kan shi Coach Taju. Ko da aka bamu wannan invitation inda aka ce mana za mu yi hosting, sorry, aka bamu host ɗin nan na cricket, Coach Taju has been doing his best kamin mu zo. Aka bamu muka fara, ina jin ran da za a fara, ran da za mu yi muka fara opening ceremony, ran da muke welcoming na baki, the first ranar da za su fara wasanni, ina jin shi ya rasa yar shi, kuma bai kasa ga inda ya fara ba, sai da ya ci gaba har sai ran da aka gama wannan wasanni a jihar Zamfara. To, wannan ba ƙaramin abu bane. Coach Taju, gwamnatin jihar Zamfara tana godiya, sannan tana maka jaje, sannan da izinin Allah abin da kake yi, insha Allahu, it will not go in vain. Ban san zan samu shi a wasu ba. Your labor will not go in vain by the grace of God, in Allah ya yarda. Wannan assurance ɗin da baka da gwamnatin jihar Zamfara. Na biyu, ina Cricket Association na jihar Zamfara, kuna da ƙalubale a gaban ku sosai. Wannan achievement ɗin da kuka samu na zama kusan na uku, ina jin, a Najeriya gaba ɗaya, in ban yi ƙarya ba, ba ƙaramin abu bane. Da medals ɗin da kuka zo mana da su jihar Zamfara, ba ƙaramin murna muka yi ba. Kuma da izinin Allah, invitation ɗinku da aka kawo na ICC da za ku je Rwanda a June, Uganda ko Uganda, insha Allahu June, da izinin Allah gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki nauyin ku. Duk da su cricket ɗin sun ɗauki wasu nauyi, amma dai mu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, in Allah ya yarda za ku tafi wannan Uganda da izinin Allah. Lastly, achievement ɗin da muke samu, da kuka kula, na taɓa hira da 'yan jaridu wata 3 da ya wuce cewa in Allah ya yarda nan da 'yan watanni za ku ga ci gaba na sauran wasanni a jihar Zamfara. To, wannan kun fara gani kenan a wata 11, ina jin yanzu, na mai girma gwamnan jihar Zamfara, ko in ce wata 9, wata 9 na mai girma gwamnan jihar Zamfara a mulki. Yau bancin ƙwallon ƙafa, yau mun samu cricket. Da izinin Allah za ku ga wani kuma abu da za mu sake ɗaukowa kuma. Kuma da izinin Allah yau akwai package ɗin da shi mai girma gwamna, akwai abubuwan da ya bada a baku, 'yan kuɗaɗe da za a ba kowane yaro na ku 30 da wani abu za a ba kowa a hannun shi. Wannan saƙo ne daga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Kamin ya shigo, insha Allah, kuma in ya shigo nan, na manta ban faɗi da turanci ba, in ya shigo, in Allah ya yarda, zan yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari mu samu a zauna da ku, a zo a samu a ci abinci tare da shi, sannan ya ƙara isar da godiyan shi gare ku da izinin Allah. Sannan akwai package da zan baku yanzu wanda shi mai girma gwamna ya bada a baku, kowane yaro za a bashi nashi a hannun shi daga yau zuwa Juma'a, don tomorrow is Thursday in ban mance ba. Zuwa Juma'a insha Allah za a baku allowances ɗinku na wata biyu za a baku, saboda to ina godiya, na gode, na gode, na gode sosai.
Have been buried. Let the game continues. I told my boss.
Inshallah, by the grace of God, we hosted it. We came second, which have never been done before. Jigawa have been our threat. We were able to beat Jigawa on our soil. Even if Jigawa combination of Kaduna and Jigawa, it means we are beating Kaduna. If Kaduna beat us in the final, we are beating them in the semi-final. Because their combination of Jigawa and Kaduna that come and face Zamfara State. We came second. We are pushed to represent Northwest Zone in Abuja. Still yet, we went to Abuja. We came second runners up, which the medals are here now. The report, the picture got to ICC. I was in my room when I called my director. I said, "Ranka ya daɗe, an ce mu muka karbi the best host in Nigeria fa." Well, Kingsley Umar. Kingsley yana da medal.
Ku riƙa gaya mini.
Yana da medal. Mubarak Abdulaziz.
Abu ya yi kyau.